In ƙila, in an ce
قيل فمن المعدل الوارد في حديث بريرة.
Ga wani hadisi yana da kyau, ana saka mana da alkhairi. A shi hadisi, wata yarinya ce ana ce mata Barira, baiwa ce na Nana Aisha. Sai ta nemi masu ita su yanka mata fansa ta biya. Ta fara sai ta kasa, kuma al'adan bawan da ke yankan fansa, in ya kasa biyan kuɗi ya koma bawa, kuma kuɗin da aka ci ba dawo masa da shi za a yi ba. Sai ta yi kuka haka wajen Nana Aisha, sai ta ce to ta gaya musu in sun yadda ita za ta biya kuɗin. A ba za ta biya ba, za ta siya, za ta siye ta, kuma in ta siye ta ba wani buƙata take da shi ba, za ta yanta ta ne. Sai ta gaya musu, sai suka ce to za su siya, amma walitakanta nasu ne, ba na Nana Aisha ba, wanda haka addinin Musulunci haramun. Da ta je ta gaya musu, sai ma suka faɗi wannan sharaɗi. Na Aisha sai ta gaya wa ma'aiki, waliyan Barira sun ce za su saida ta, amma walitakan su nasu ne ba nawa ba ne. Sai manzo Allah ce ki ce kin yadda su dai sayar miki, kuma ba hakan za a yi. Ki ce kin yadda su dai siyar. Ai kaga magana zai zo nan, dole ai karatu a wurin nan. A gwagwaje ƙwaƙwalwa yadda ya kamata, don musulmi su san menene annabi, kuma su san menene karatu. Ana ji da kyau? Ya ce ce ne da su kin yadda. A nan fa malam zai shiga ne kalmar Larabci zai warware karatun da shi kawai. Me yasa malam zai yi haka? Don ya tsarkake maka manzon Allah. Kar ka ce manzon Allah ya ce man gashana fa laysa minna wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Shi a warware maka yadda karatu yake. Mu je. Sai ya ce to shi yasa hadisin wasu sai suke ce ma hadisin, shi hadisin ya kasa ta ƙarya ne, amma sai aka bashi wasu nau'o'i na hadisai wajen guda, sai ana ce masa hadisi ko Bakari, wato mutum ne amma gurgu. Kaga ba za a je yaƙi da shi ba. Mutum ne amma fa gurgu ne, gurgu mara lafiya ne. To kuma mutane ne ke zuwa yaƙi, ba dabbobi ba ne. Gashi ana buƙatar mutane, to ga mutum amma fa bai da, yana da damuwar kafa ko kuma bai gani. To in ka ji an ce ma hadisi mu'adili, to shine irin wannan hadisin. Ba yadda za a yi, sahihin hadisi ne, amma ga wata kalma ta ratsa a cikinsa wanda kuma ba a son kalma. Shine mu'adilin hadisi, mara mai cuta kenan. To shine idan a abu din shine cewa manzo Allah ya ce ki ce masu kin yadda su dai sayar da baiwa. To shine kalmar da malamai ba su karɓa ba, kuma gashi ya zo a cikin hadisi. To sai kuma gashi masu ruwa hadisi na da yawa. To ya za a yi da shi? Na.
أخبرته أن موالي بريرة أبوا بيعها إلا أن يكون لهم الولاء.
Ai sai ta ce manzo Allah to waliyan Barira fa sun ce su ba za su sayar ba, sai dai a ba su wani takan Barira.
فقال لها صلى الله عليه وسلم: اشتريها.
Manzo Allah sai ya ce mata: Ki siya.
واشترطي لهم الولاء.
Sai za a bar musu wani takan, siya.
ففعلت.
Sai ta siya, ta sai Barira.
ثم قام خطيبا.
Ana gama ciniki sai manzo Allah ya minbari.
فقال:
Sai shi ayyuhan nas, ya ku mutane, me yasa ba kwa karɓan wa'azin da Allah yake muku wanda annabin ku zo da shi? Ashe Allah bai haramta muku ku sai da baiwa ku ko bawa ku ce wani takan naku ba ne? Na kuka samu wannan addini? Wani annabi ya zo muku da shi? Wane ne ya yi an bar shi? To ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya abin da Allah ya haramta, to makomansa wuta ne. Manzo Allah dai lalas da su. To ba nan ne mushkilan ba, kan mai dariya, ba nan ne mushkilan ba. Ai sun ce ba za su siyar ba in ba a ba su ba. Ba sai ta bar musu abin su ba. Ai yanzu kafin su yi laifi su aka yi. Ba san ko an gane karatu ba. Su sun ce ba za su siyar ba sai an ba su wani takarda, kuma an san ba za su siyar din ba, sai aka ce za a ba su. Sai da suka siya kuma aka zo aka ce ai haramu. To nan shine malamai za su shiga, dan malam zai shiga ai karatu.